Inda bayani ya gabata akan hukumce-hukumcen maziyi, inda a yau za mu tashi kenan wa ghairihi, wanda a nau littafi za mu tashi hadisi na 25. An Ummi Qaisin binti Mihsan al-Asadiyya أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. وفي حديث عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بصبي فبال على ثوبه، فدعا بماء فأتبعه إياه. ولمسلم: فأتبعه بوله ولم يغسله. Wannan hadithin hadithin Ummi Qais ne binti Mihsan al-Asadiyya, Allah shi kare yadda da ita. Annaha atat bibnin laha, lalle ta zo da wani ɗanata, saghirin, wanda yake yaro ne ƙarami, lam ya'kul ta'ama, wanda bai isa cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza wannan yaron fi hijrihi, saman katattarun shi. Fabala ala thawbihi, sai yaron yayi hitsari ala thawbihi, saman tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya kira a kawo mishi ruwa. Fanadahahu ala bawli ala thawbihi, sai Annabi ya yayyafa waɗannan ruwan saman tuwahin shi. Walam yaghsilhu, Annabi bai wanke waɗannan tuwahin ba. Wa fi hadithi Aisha, a hadithin Aisha ummul mu'minin, uwar muminai, radiyallahu anha, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sabiyyin, lalle an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro ƙarami. A wannan ruwayar ta Aisha ta ce utiya, bata ambaci wadda ta zo da yaron ba. A hadithin Ummi Qais, cewa ita Ummi Qais ita ce ta zo da ni wani ɗana ta ƙarami. Lokacin da aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan yaron ƙarami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza shi saman katattarun shi. Fabala ala thawbihi, sai hitsari saman tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya kira a kame shi ruwa. Fa'atba'ahu iyyahu, sai Annabi ya bi wannan hitsarin da ruwa. Wali Muslim: fa'atba'ahu bawlahu, sai Annabi ya bi wannan hitsarin na yaron da ruwa. Walam yaghsilhu, Annabi bai wanke tuwahin shi ba. Waɗannan hadisan guda biyu na Ummi Qais da hadithin Aisha radiyallahu anha, ma'anar da su doki suke doke da ita cewa sahabbai, Allah ya ƙara yadda da su, ya tuna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi atfalihim, suna zakkuwa da yaransu ‘yan ƙanana, ‘yan jarirai.
suna zakkuwa da su inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don me suke zakkuwa da su inda Annabi? Liyanalu min barakatihi wa barakati du'aihi lahum, da su samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, su samu albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabbai suke kwaɗayin su zo da ‘ya'yansu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Annabi ya ma ‘ya'yansu addu'a, su samu albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan su samu albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance saboda tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kyakkyawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da sahabbai suka zo mishi da su na ‘yan yara, Annabi zai karɓe su, zai lale marhabin da su, saboda mi? Irin karimci da tausayi da kyakkyawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'at Ummu Qaisin, sai ga Ummu Qaisin ta zo, bibnin laha saghir, da wani ɗana ta ƙarami, wanda wannan yaron bai kai lokacin abinci ba, kenan yana shan mi? Yana shan nono. Famin rahmatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ajlasahu fi hijrihi alkarim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aza saman katattarun shi masu karimci. Fabala sabiyyu, sai ga yaron yayi hitsari, ala thawbin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatalaba ma'an, sai Annabi ya nemi ruwa. Da ya samu ruwan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yayyafa ruwa daidai na inda yaron ya yi mai hitsari. Walam yaghsilhu ghuslan, Annabi bai wanke waɗannan tuwahin ba wankewa. Kenan wannan hadisin yana nuna mana da za a zo da yaro ƙarami, wanda wannan yaron yana shan nono, bai isa cin abinci ba, idan ya yi ma hitsari ga tuwahi, yayyafa ruwa kawai ake, ba tare da an yi mi ba, an wanke ba. Amma da yaron nan ya kai cin abinci, yanzu idan ya yi ma hitsari sai an wanke mi wannan wurin. Amma yarinya ƙarama fa, in mace ce wadda ba ta isa cin abinci ba, idan ta yi ma hitsari, ita ma yayyafa ruwa za a yi ko wankewa za a yi? In yarinya ce mace, ko da ba ta kai cin abinci ba, idan ta yi ma hitsari wankewa za a yi, ba yayyafa ruwa za a yi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wankewa daga hitsarin yarinya, amman wa yurashu, ana yayyafa ruwa, min bawlil ghulam, daga hitsarin yaro ƙarami namiji. To sai malamai suka ƙara ma juna ilimi game da haka. Yara ta'ifatun min al-ulama, wasu daga cikin malamai suna ganin anna dhakara wal untha, namiji da mace, sawa'un, duk daidai suke, fil iktifa'i bin nadhi, cewa in an kai ruwa yayi, in namiji yayi ma hitsari kai yayi ruwa yayi, in mace ta yi ma hitsari kai yayi ruwa yayi. A ra'ayin wasu malamai sun yi wannan ne ƙiyasan lil untha ala dhakar, sun yi ƙiyasin mace akan wannan hukuncin na namiji. Watara ta'ifatun ukhra, wasu kuma jama'a na daban daga cikin malamai suna ganin annahuma sawa'un, da namiji da mace duk ɗaya suke, fi wujubil ghusli aw fi wujubil ghusli, game da wajabcin wankewa. Wa adam al-iktifa'i bin nadhi, wasu malamai suna ganin in ka yayyafa ruwa bai yi ba. Da haka da namiji da mace duk wanda ya yi ma hitsari yanzu wankewa za ka yi. Wakila ta'ifatai, waɗannan jama'an guda biyu gaba ɗaya, waɗanda sun ce da namiji da mace duk wanda ya hitsari ya yi ruwa kawai za a yi. Da na biyu ɗinsu da suka ce da namiji da mace duk wanda ya hitsari yanzu wajibi ne a wanki. To dukkanin waɗannan jama'ar guda biyu gaba ɗayansu lam tastanida ila dalilin, ba su da dalili wanda ya nuna cewa da namiji da mace gaba ɗaya za a yi ruwa, ko kuma da namiji da mace wajibi ne sai an wanki. Gaba ɗayansu ba su da dalili. Wannan lidhakri, yayyarwa ruwa ga namiji, wankewa ga mace, huwa alladhi tadullu alaihi al-ahadithu as-sahiha as-sariha, su hadisai ingantattu waɗanda suka zo ƙarara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan suna nuni akan cewa idan namiji ya yi hitsari za a yayyafa ruwa ne, idan mace ta yi hitsari kuma za a wanke. Wa huwa madhhabul a'imma, shine mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq da Auza'i da Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Abdurrahman as-Sa'di wa kathirun min al-muhaqqiqin. Duk sun ce akan cewa in namiji ne za a yi ruwa, in mace ce kuma za a yi mi, za a wanke. Amma da lokacin da namiji ya kai cin abinci, yanzu in ya ci abinci babu ruwan shi da sai ya sha mi nono. Yanzu hukuncin su guda da mi da mace, duk wanda ya yi tsari sai an wanke wannan wuri. Yana hadithin yana nuna mana hitsarin yaro ƙarami wanda bai isa cin abinci ba, Malla ya ce najasa ne, amma najasa shi ba najasa ce mai kaushi ba. Dai inda najasa ce mai kaushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi a yayyafa ruwa, amma da an yayyafa ruwa yanzu wurin ya yi ya tsarkaka. Malla ya ce kifayatul rashi, a yayyafa ruwa ya yi litathhiri qawlil gulam, saboda tsarkakar da hitsarin yaro namiji. Sannan hadithin yana tabbata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai tawadu'i, mutum ne wanda yake mai ɗabi'o'i na ƙwarai, wanda galiban za a ga mu ‘ya'yanmu ma da mun ka haihuwa, idan mun ka yi kwalliya, mun ka sa tuwahi masu kyau, ba ma son su taɓe mu, suna yi wa kusa kaɓe mai hannu, gashe ma mi gaya ma dauna. To shi ana ba ɗan shi ba, yaro ƙarami ake sauko ma Annabi da shi, Annabi ya ɗauke shi Allah sama mi ka tattaro shi. Wannan hadithin malamai sun yi saɓani, wai to mi yassa aka ce a yayyafa ruwa ga hitsarin namiji amma a wanke hitsarin mace? Malamai suka ce to misa an ka rarrabe? To sai malamai suka yi maganganu. Maganganun da suka yi shahara guda biyu ne. Na farko suka ce annal gulam, shi ɗa namiji yana da wani abu wanda yake mai saurin narke abinci fiye da mace. Na farko kenan. Suka ce ita kuma mace ba ta da mi, ba ta da wannan. Da haka sai aka ce shi namiji idan ya yi tsari za a yi mi, za a yayyafa ruwa.
Saboda mi? Kaunu ta'ami tifli latifan. Da haka za a yi wami, za a yi ruwa. Wal jariya laysa ladayha al harara, ita kuma yarinya mace ba ta da wannan. Daga sai suka ce ita a wanki, shi kuma a yayyafa ruwa. Magana ta biyu suka ce annal gulam, shi ɗa namiji, adatan, ga al'ada, arghabu ila nasi min aljariya, mutane sun yi son su ɗauko ɗa namiji fiye da su ɗauki mi ɗaya mace. Da za a ga da yawa ana yawan mi ɗaukar ɗa namiji. In mutum na da ɗa namiji, ya ɗauko shi ya yawata da shi sama ga mi ɗaya mace. Da wasu ce saboda haka sai aka ce shi a yi ruwa, saboda idan aka ce sai an wanke in yayi hitsari, wannan mimma yusabbibul mashaqqa, yana daga cikin abin da ke sabbaba wahala. Da aka yi ta kuma wannan shari'ar tamu, shari'a as-samha wa taysir, shari'a ce mai sauƙi, shari'a ce da babu wahala a cikinta. Da haka sai aka ce a yayyafa ruwa ga hitsarin shi. Ita kuma da ba a yawan ɗauko ta, in ta yi hitsari a yi a wanke. Malla yake cewa ita kuma wal qa'idatul amma taqulu al mushaqqa tajlabu at-taysir. Ita wahala tana jawo mi sauƙi. Kenan tunda akwai wahala, sai an ga ce to bari a ɗauke muku wahalar, a kawo muku mi sauƙi. Idan ya yi hitsari kawai ku yi ruwa, in ta yi hitsari a yi mi a wanke. Saboda najasar hitsarin mace yana da kaushi saboda mi sama ga najasar mi hitsarin namiji. Da za a samu gina yanzu, a samu a yi bango guda biyu, bango guda maza su rinƙa mai hitsari, bango guda mata su rinƙa yi mai hitsari. To in na maza ya shekara bai hwaɗe ba, na mata wata 6 ne zai yi mi zai hwaɗe. Da haka sai aka ce to su ta da mi dama dama, da haka ayyafa ruwa, amma ita mace a yami a wanki. Sai dai wasu malamai sun sanya wannan minal masail daga cikin mas'alolin da cewa mas'ala ce ta ibada. Shi dai ga yadda annabi ya ce a yi, sallallahu alaihi wasallam, a yayyahwami ruwa in ɗa namiji ne, in mace ce annabi ya ce a yi a wanki. Malla ya ce ka gano hikimar? Ba ka gano ba. Me yasa annabi ya ce a wanke na ɗiya mace? Me yasa annabi ya ce a yayyafa ruwa ga na ɗa namiji? Suka ce da ka gano sirrin da a ciki, da ba ka gano ba kai dai aikata. Saboda mi? Ibada ce. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da annabi sallallahu alaihi wa sallam baya furci da san rayuwar shi, duk abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wahyun, wani wahayi ne yuha da aka yi mai wannan wahayin. Da haka as-sunnatu wahyun kal qur'an, sunna wahayi ce kamar yadda alqur'ani yake mi wahayi. Da haka wannan a taƙaice hadisi yana karantar da mu in yaro ƙarami ne wanda bai isa cin abinci bai hitsari, kawai za a yi ruwa. Amma in mace ce sai an yi mi sai an wanke. Amma da ya kai cin abincin hukuncin su guda da mi da ɗiya mace. Hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد وجزره الناس، فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأغريق عليه. Wannan hadithin na Anas ɗan Malik ne, mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Allah ya ƙara yadda da shi. Anas yake cewa ja'a a'rabiyyun, wani balaraben ƙauye ya zo. Balaraben ƙauye, ko kuma ka ce wani mutumin ƙauye ya zo. Daga cikin ladabi baka cewa ba ƙauye ya taho, an gane ku, ɗan ƙauye, a'a, mutumin ƙauye, an gane ku. Da aka ce a arabiyun, wani balaraben ƙauye ya zo. Fabala, sai ya tsari, fi ta'ifatil masjid, ay fi nahiyatil masjid, a gehen masallaci. Shi da ya shigo masallaci, masallaci yana da sukurwa nawa? Nawa ga masallaci? Hudu. To shi sai ya kama sukurwa guda, shi ya aza ana hitsari wurin. A arabin yuhu an gace kenan sukkanul badiya, waɗanda suke zama mi ƙauye. Shi saboda rashin sani, dama adatul a'rabi aljafa'u wal jahal. In ana buƙatar jahilci da rashin gane abu da ta'assubanci da iya shirya minahici, in kana son ka samu wannan, to ta ƙauye. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli. Don mi? Saboda suna nesa ga inda ake karantar da al'umma, suna can ba su karatu, ba su iya tawa su yi karatu, su kuma malamai kasala ta hana musu taya su karanta su, saboda linkayar ƙila ba a bashi abinda zai iya sha maimai. Gakka lura da wannan, ta karantar da su addinin Allah. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka khairul laka min humurin ni'am. Da haka ya to yana hitsari, fajazarahun nas, sai mota da suka yi mai tsawa, kai kai, kenan ba wani bi ba ne, ba wani hitsari ba ne. Sahabbai na mai tsawa, fa nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su, ya ce su ƙyale shi. Falamma qada bawlahu, yana ƙara hitsarin shi, amara annabi sallallahu alaihi.